Nadiya kenan. Gaskiya ni ban yarda da shawarar ki ba. Face abin da Hajiya ta ce a yi, ina ganin shine abin da ya dace a yi.
Haka kace? To amma kaka manta cewa sai an nemi shawara na kafin a zartar da komai.
Haka ne. To na canza shawarar. Na san dai za mu iya yin komai yanzu a nan ba tare da mun je ko'ina ba.
Ai maganan farko ita sarki ke amfani da shi. Sai mu bari mu ji abin da Hajiya za ta ce ko?
Haba my love. Na san dai za ki iya mun komai.
Ba dole ba, in ban maka ba wa zan ma. Kaka manta fa aure ba wasa ba ne.
Na gode my love. Magana kamar wasa. Gashi nesa ta matso kusa, saura kiris.
To bari ka dinga maka idan ma gaba da Indiya zaka kai ni? Tunda ina son ka zan iya zama da kai.
Haka ne?
Haka ne mana?
To ba zan ma kai ki Indiya ba, arewa zan kai ki.
Nafisa kenan. Kin fito?
Wallahi da na san cewa kai ne da ban fito ba. Dan yaron ce min yayi Adams ne zo guri na shi yasa na fito.
Da Allah dakata. Yanzu dai duk ba wannan ba ya gida.
Kai dakata, Abdul. Daga yau kaka sake zuwa wajena. Dan nan ba da dadewa ba za a daura min aure. Maka kat nan da sati guda za a daura min aure. Dan haka kaka sake zuwa wajena.
Ai na ɗauka zaki ce an ɗaura miki aure. To tunda ba ɗaura ba, ai dole zan ci gaba da zuwa domin ni ma na gwada sa'ata.
Haka kace?
Ƙwarai.
To idan ka ki ji ba za ka ki gani ba.
Ba abin da zan gani sai alkhairi. Kuma aure da kike magana, ki je ki yi shi. Komin daren daɗewa idan kin je kin yi auren nan ba za ku taɓa ganin abin alkhairi a cikin auren nan ba. In dai ba ni kika aura ba.
Bari shaida maka sai dai ka aure wata mai suna na amma ba ni na.
Nafisa, yau da bakin ki furta min wannan kalaman? Ai kin gama cinye min kuɗi. Dole ki faɗa haka.
Sannu baba.
Yawwa.
Hajiya ce ta ce kana baya?
Na.
To shine ya ce zai zo ya gaisa da kai shine muka zo da shi.
To, tsayaro ina gajiya.
Barka da yabba, ina yini, ina gajiya, an yi lafiya.
Na gajiya, an lafiya.
Ya hidim.
Alhamdulillah. To madalla. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan rana ita muke ta roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana na auren Nafisa. Gashi kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu. Kuma kai ne wanda Nafisa ta ce take so. Babu shakka idan mutum yana son kwanciyar hankali a wannan lokacin, yana da wacce yake wakilci ko ‘yarsa ko ‘yar ɗan uwansa har ta kai munzalin da za a aurar da ita, babu shakka ya aurar da ita ga mutumin da ta ce tana so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya zo neman auren ‘yarku, kuka yadda da addininsa, kuka yadda da dukkanin halayensa, to ku auren masa. Wannan dalilin ya sa muka aura maka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku zaman lafiya. Kuma alhamdulillahi baka yaban naka, amma insha Allahu rabbi ina kyakkyawan zato duk lokacin da Nafisa ta shiga gidanka a matsayin matarka, insha Allahu rabbi za ka same ta mace ce mai biyayya ga mijinta. To alhamdulillahi da Allah duk abin da ta yi wanda ba daidai ba a nuna mata ba a haka, ga yanda al'amarin yake. Idan kuma ta yi daidai alhamdulillahi. Ke kuma Nafisa, matuƙar kina so ki zauna lafiya gurin mai gidanki, ki mutunci, wajibi ne ki so duk abin da yake so, wajibi ne ki kauce wa duk abin da yake ƙi. Da wannan nake cewa da ni da ku Allah Ubangiji ya mana albarka, Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya sa a yi wannan aure a sa'a. Abin da ake samu na alheri a cikin aure Allah ta'ala ya azurta ku da shi. Alhamdulillahi, na gode, Allah ya muna albarka.
Insha Allah za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu. Wannan nasiha da kai kuma Allah saka da alkhairi. Mun gode. Zan samu zan koma insha Allah.
To alhamdulillah, sauka lafiya, na gode, Allah ya saka da alheri, sai mun yi magana insha Allah rabbi. Allah ya ba da zaman lafiya. Madalla. To shikenan, to sai an jima, na gode.
Allah sai na shigo. Allahumma salli ala sayyidina.
To ni dai ba wannan ba. Abinda nake so in ji, wani mawaki za mu ɗauko ranar dina?
Zan yi tunani in ga wanne ya kamata mu ɗauko. Ya aka yi menene?
Gunki na zo mana, Nadiya.
Abdul, gaskiya kana da matsala. Na riga na gaya maka na ce an sa min rana zan yi aure. Ya kamata ka haƙura ka daina zuwa wajena.
Matsala? Kin taɓa ganin inda so ya taɓa zama ƙiyayya? Kuma magan da yake an sa miki rana, ai ba ɗaura aure aka yi ba. Rana aka saka. Sai a jira ranar.
Abdul, in baka san wani abu bari in sanar da kai. Wannan da kaga ina tare da shi shine mijin da zan aura. Don haka dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka wuce, ka haƙura da ni, ka daina zuwa gurina.
Kaga malam, baka ishe ni ba, da ita nake magana.
To kai malam, tunda har ta ce kai haƙuri, mutumin da ya haɗa ka da Allah, ai ya gama maka komai. Na sani a soyayya komai mai yiwuwa ne, haka zalika a so komai idan kai ba laifi ba ne, amma dai haƙurin na ga yafi maka ko?
A kaga malam dakata, ba da kai nake ba, da ita nake, dan kai baka ishe ni ba.
Oh.
Shine ka tashi ka ba mu guri, ina son zan magana da ita. Shine abin da nake so kai mu.
A to an zo wajen, to kin ji ya ce mu tashi, ai mun ina ga muna da ɗan waje.
Babu matsala, kada ma yi su cinye mu.
Amarsu ta ango.
Na'am, ango na.
Kamshi kike mutum daga yanzu.
Lalle gayan nan kure nan ma hankali. Kuma da ni shashasha ko? To ai auren mu gani. Ke ki rasa wanda zaki ɗebo ma sai wannan? Kuɗi bai gama jika shi ba, kina ganin mutum yana tafiya kamar zai faɗi. Sha sha.
Ga amar suna ban kwana, dangi da ƙawaye, sai wata rana. Aure bautar Allah, zaman ibada zan je na yi.
Ya amarya, ki daina kuka tunda aure kuka yi na ƙauna. Adam ya zama naki na bisa, sai ki daina kuka kin ji.
Ya amarya, ki daina kuka tunda aure kuka yi na ƙauna. Adam ya zama naki Nafisa, sai ki daina kuka kin ji.
A farko na sabuwaye na wanda ya yi dare da rana, wanda shi ya kage soyayya ya saka a zuciya ma'auna. Ga masoya aure ibada ne, ku riƙe babu cin amana. Ya nafi saki zo gare ni, share hawa yanki kin di yar baba.
Ya amarya, ki daina kuka tunda aure kuka yi na ƙauna. Adam ya zama naki Nafisa, sai ki daina kuka kin ji.
Kukan mene ne kike yi na fi sakin so san zuciyata? Kin sani dare da rana ke na riƙe babatun mugunta. Rabuwa da ke a gurin iyayenki na san ranke zai bakanta. Ya nafi saki daina kuka, share hawa yanki kin di yar baba.
Ya amarya, ki daina kuka tunda aure kuka yi na ƙauna.
Adam ya zama naki
Ya ba zan damu ba. Haba Alhaji. Dukkanin ƙudurina da irin buƙatuna in na kawo maka, kana cika min burina. Amma abu ɗaya ya gagara, ka kalli bayanka ka ga hotunan mu. Ka duba ka ga tun da jajayen sawu. Buƙata ta ƙwaya ɗaya ka kasa cika min. Nayi nayi da kai ka kai ni gurin magabatanka. In je in ga tushenka, in ga asalinka. Ya gagara? Ko akwai wani abu da kake ɓoye min ne?
Wannan ita ce damuwarki? To in dai wannan ne, ba matsala. Zan yi maganin abu. Zan kai ku gare su. Amma ba yanzu ba.
Kamar yaya ba yanzu ba? Yau da gobe fa sai Allah. Eh? Kuma mutuwa ake yi ka iya tunawa. Da wani ido zan kalli yaran nan zuri'ar da muka tara da kai? Akwai wani abu da baka so in sani ne game da kai?
Wai ba dama in yi hukunci a gidana sai kin yi jayayya kai.
A'a, wannan hukunci ne? Wannan ba daidai ba ne ba. A matsayinka na dattijo ya kamata ka tsaida magana guda ɗaya.
To na gaya miki ba yanzu.
Ka ce za mu yi magana. Ko har yanzu baka samu damar yi ba ne?
Dama ana son gaya miki cewa zan yi tafiya zuwa Turai. Idan na je Turai na dawo, sannan sai in ɗauke ku je ku gurin Hajiya.
Har sai ka yi tafiya ka dawo kuma? In kuma kana ganin cewar ba za ka samu dama ba, ni ka bani dama da adres in ɗauki yaran nan mu je mu gansu. Mu zauna, mu yi musu kwana biyu su ji daɗin mu, mu ji daɗin su, yara kuma su ga kakanninsu. Na daɗe fa ina mafarkin wannan tafiya.
Wai miki tambaya, uzurinki ne a gaban na ko na ne a gaban naki?
Uzurinka ne.
Na tara ku a nan ba don komai ba, illa saboda in sanar da ku cewa zan yi tafiya Turai. Idan na yi tafiya na dawo kuma, sannan zan ɗauke ku mu je ga magabata na kusa rabon ku da su tun kuna ƙanana.
Dadi, in ka tafi yaushe za ka dawo?
Kamar nan da sati ɗaya Allah ya da zan dawo.
Dadi, kar ka manta da sako.
Ai ba zan manta ba. Eh, ke kuma kin shiru.
Ai ni jira nake yi waɗannan su gama surutu su kafin faɗa nawa.
Oh, haɗuwa.
Ba na son raini ba. Ni ba zan faɗi na ba sai idan mun je airport.
Ni dai babban fata na Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Lafiya. Ka cika wa yaran nan burinsu su je dai su ga mahaifanka. Ko ma samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Allah ya sa.
Ya dai?
Lafiya lau.
Ki yi haƙuri, ina ta sa lokaci zan zo zan zo, abin ne bai yi ba. Akwai waƙoƙi ne da nake so zan saka, wato na album, to kuma wanda muke aikin da shi shi injiniya ɗin, wato producer ɗin, sai yamma yake zuwa, kuma in ya kafin mu gama dare yayi, kuma in na zo ɗin na wani lokaci kin san dai ba zan iya zuwa in ya zama late ba.
Ni ai da har na ce na yi fushi kuma na ce ba zan ƙara ganin ka ba.
A haba haba, ai ba za ki ba ki fushi, ai na san halin ki.
To ai tun da ka zo ka wanke kanka shikenan.
Ga gift ɗan kaɗan namu na masu ƙaramin ƙarfi.
Wannan duka nawa?
Ta.
Na gode. Na san ina shiga zan sha rubutu.
Allah. A to kin san me za a yi? Ga wata idea. Why not? Ki ɓoye wasu a suru. Ki ɗan ɓoye wasu sai ki shiga cikin gida, an wawashe wancan sai ki fito ki ɗebo wayannan.
Haka da ni maganin su ne ai.
A ƙwarai da gaske, ke ma kikan yi maganin ƙananan ƙwari. Ba kya saurarawa. Allah, shi ƙwaro da zai buwaye ka tun yana ƙanƙani ake take shi. Kin gan da kika yi kyau yau kuwa?
Kai nake so in ce ka yi kyau shine ka riga ni yin magana.
Ke dai kika yi kyau. Ke dai kika yi kyau. Yauwa, me yasa je kika kashe waya bayan kin san cewa zan kira ki?
Wallahi sanda ka kira wayan tana kusa da Hajiya. Kuma da na tashi ai ina ta trying ɗinka baya shiga.
Excuses. Sannu. Na wuni. Akwai matsala ko?
Bari in shiga.
Kama mana kayan. Haba, ina ga Hausa fim ne zan kalla a gaban Me za ki gani a Hausa? Dadi! Zan ta zuwa daɗi.
Waye wannan na gan shi a waje tare da bibi? Eh? Waye?
Oyoyo, oyoyo. Sannu da zuwa.
Yau Hajiya Sani. Waye wannan wanda ke tare da ita a waje?
Au, Yakubu Muhammad ne, mawaƙin nan shahararre ɗan wasan Hausa?
Waye kuma Yakubu Ahmed?
A'a, Yakubu Muhammad kuwa ranka ya daɗe ai ba ɓoyayye ba ne. Gidajen rediyo da kafofin yaɗa labarai suna nishaɗantar da mu a gidajenmu, musamman ɓangaren bukunkuna.
Shi ne zai zo mun gida? Mawaƙi a gidana?
Baka gane wai Yakubu ba, abokin Ali Nuhu ɗan wasan Hausan nan?
So what?
Dadi wallahi kamar ku ɗaya da kai da Ali Nuhu.
Waye wani Aliyu?
Waye Ali Nuhu? Ai ko ba mu da fim ɗin kallo a gidan nan in ba nasa ba. Ko? Su Hassana?
Ku kuka ɗora kanku har kuke kallon nashi. Balle har ya dame ku in babu shi a cikin fim ko akwai shi a cikin fim.
A yawancin gidaje fa ana gayyatar su domin su ƙawata taro ko biki.
Amma ban da gidana. Ba za a yi wannan ba ma zai samu damar auren 'yata ba balle har a gayyaci wani daga ire-irensu bikin gidana. Daga yau sai yau ba ki ba shi. Kin ji na gaya miki. Idan na ƙara ganin shi a ƙofar gidan nan kin san matakin da zan ɗauka kanki. Na gama magana. Ku je ku ɗauko min kaya a cikin mota.
Ke ta yaya aka kika bari ya ganki?
Wallahi ban san zai dawo a wannan lokacin ba. Kawai ganin shi ne a gabanmu.
Zance ya lalace domin kin san halin babanki. Ya riga ya faɗa ya saka doka a gidansa. Kuma duk magidanci yana so idan ya saka ƙa'ida ka a keta mai iyaka. Ya rantse ya ce ba za ki auri mawaƙi ba.
Ni gaskiya Hajiya ba na so Dadi ya hana Yaks ya auri yaya.
Duk yanda kuka so sai Allah ya so. Kuma ma an ce matan mutum kabarinsa. Ko ya ƙi ko ya so idan Allah ya matarsa ce ba yanda za mu yi.
Amma Hajiya yana yi wa mutane wulaƙanci kuma mu ya zo gidanmu ya ce yana so zai auri yayanmu shine Dadi sai ya hana shi. Mu kawai Hajiya ki bari mu je mu samu baban mu faɗa masa gaskiya.
Ku same shi ku gaya mai gaskiya ko ku tunzura shi. Kun lalata zance kenan. Ku banni da shi. Ni na san yadda zan sarrafa shi. Ki daina kuka kake ɗaga kanki hankali. Wannan kallo na baƙin ciki. Kullum idan na tuna hotunan nan, in na kalle su raina yana matuƙar ɓaci. Ku duba ku ga hoton nan tun da ƙanƙantar rayuwata. In ku kalli fuskata babu damuwa ko kaɗan. Amma haka kuna kallo zan mutu da baƙin cikin rayuwa a cikin zuciyata.
Haba Hajiya, haba Hajiya.
Mummy ki yi haƙuri.
Da kanki kike faɗan irin wannan? To mu ma muka faɗa ba laifi ba ne kenan. Ya kamata ki yi haƙuri. Wannan abin da yake faruwa tsakanin ku bai kamata a ce yana faruwa ba. Ki yi haƙuri.
Mummy don Allah ki yi haƙuri.
Zan iya haƙuri ba.
Don Allah Mummy ki yi haƙuri. Kwantar da hankalinki.
Ya aure ni dai don ya dasa min baƙin ciki a cikin zuciyata. Sai da ya ga mun tara 'ya'ya.
Ki yi haƙuri.
Ba na buƙatar
Ki yi haƙuri Hajiya.
Ban ga amfanin zamana ba, me babanku yake ɓoye mu? Baya so ya sada ni da danginsa.
Hajiya, Hajiya, tafiyan nan na gaya miki cewa za a yi, tunda na gaya miki cewa za a yi, za a yi mana, ki kwanta da hankalinki.
Ya kullum ka rinƙa yaudara ta kamar maganar 'yan siyasa da talakawa.
Shikenan.
Me ka binne a ƙauyenku da ba ka so in je in tone?
Ni dai na gaya miki za a yi tafiyan nan tunda na faɗa. Ba ni da lokacin wannan maganar.
Ka dube ni ka gani ba. Kun ji ba? Kullum maganarsa kenan ya ce in kwantar da hankali.
Dan Allah ki yi haƙuri. Yi haƙuri don Allah za a je. Ki yi haƙuri mu.
Dole akwai wani abu.
Kwantar da hankalinki mummy.
Zaman ku nake kawai a cikin gidan nan. Da jinin na kama gabana.
Ai wallahi in dai Hajiya bata je ta samu daɗi ta mai magana ba, ni zan je na yi masa magana. Wallahi na goyi bayan ki, saboda duk wanda ya yunƙurin raba yas da yaya, wallahi sai mun ga bayan shi. Yawwa, ga ma yayan tana kira. Hello, yaya? Au kuna tare? Yawwa. Ina yini yas? Ina gajiya. Momi lafiya ƙalau. Wallahi daɗi ma lafiya lau. Husaina? Eh, gata. Hello? Eh. Muna son ka kuma muna son waƙoƙinka. Muna son mu yi hoto da kai. To mun gode. Sai kin dawo. Wow! Sister! Sannu da zuwa. Ina kika bar yaya ɗin?
Ni ba tambaya nake ba, ana tambayan yaya.
A'a to ai kin ga shi muke so mu gani.
To, ya hanya sannu. Gashi ya ce in ba ku.
Wow! Bara mu je mu bai wa Hajiya. Nuna wa Hajiya. Ni kuma fa.
Ya ku zo ku ƙara samun aiki. Tunda inda nake ɗin nan ɗan matsugunin nan na in ba samu ne. Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Kai, aiki fa ya ɗauko gashi aiki ga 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 kuma abu komai ya tsaya.
Haka aka ce ma.
A to tun yaushe yaban da kaga wani a sama. Ni da ga wani migini ko birkila a gurin nan yau wata nawa?
To ai lokaci ne kuma komai a hankali ake yin sa.
Eh, a hankali ake yin sa.
Hankali ake eh.
To kana nan dai kalau ko?
Lafiya lau alhamdulillah ke waya ma na shigo.
A to tunda abin nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a matsayinka na makoci na.
Na.
Har abada da makoci dan uwa ne. Kuma shawara ta kirki in ta kama dole in baka.
Haka ne.
Gidan nan tunda ya ƙi gamuwa kuma yanzu na san babu abin yin. Ka sayan min da shi kaga sai haɗe da nawa baki ɗaya. Tunda na nemi filin da ba tun farko ka ƙi sayan min. To yau kare tuka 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 ga gini ya tsaya.
Eh, kai dai ka na'am.
Shine na zo in baka shawara ka sayan min da shi ni sai in haɗe baki ɗaya da nawa. Ina fata ka gane.
To kuma na siyar maka in koma ina.
A rabin garin nan duk ba haya suke ba? Haramun ce haya? Dan kaya haya wani abu ne? Kanka aka fara?
Kuma Allah ya rufa min asiri in zo ina ƙoƙarin muhalli kuma ka ce wai in siyar maka ka haɗe da naka.
A'a.
Ni wannan wani irin mugun makoci nake da shi.
Ba.
Wani irin tsinannen makoci Allah ya haɗa ni da shi ne.
A.
Tun gurin nan yana fili fa tare muka siya da kai. Kuma yanzu da na san zan yi wannan ginin. Da ya ne na haɗa na ne wannan iyayen gidan na dai da kake gani kake jin labaransa a duniya su suka taimaka min fa na sai filin kuma su suke min ginin. Ƙarfi na ya ƙare. Ɗana ba taimaka min yake ba. Ba aikin komai yake ba.
To abin da ke so nan. To ba Allah ya rufa maka asiri ba, Allah dai zai rufa maka asiri.
To,
Eh, barawo da kaya sunansa barawo, in ba kaya sunansa Muhammad.
na'am.
Eh, gidan aka fitar da foundation ana alama gida dai, amma aka gina aka dora kwano, aka komai da komai aka sa kyamara ya zama gida, yanzu bai zama gida ba, kango zan saya.
To, Ni ba zan siyar maka ba.
Ba za ka sayan mun ba?
Ba zan siya har abada, kuma ko zan sayar da gurin nan, duk talauci in ya ciwo ni, ko zan sayar da gurin nan, billahi lazi ba zan siyar ma ba.
Kai fa dan bakin ciki ne fa.
A'a.
Har abada bakin ciki ke da arzikin da Allah ya min. Na gane ka.
Ni kai kake bakin ciki da ni kuma in Allah ya da nan da wata guda zaka zo ka tarar na rufe gidan nan, domin na gaya malamin soja, na gaya malam dan Amina, na gaya mata wallan muradin, wallahi ba zan zama mi'ara koma baya ba.
Na gane bakin ciki kake.
Sai ka ga gidan nan an rufa shi, ka zo cikin gidan nan ka ga an gama komai.
A ɗauri kashi ko a ɓata gida, in shigo wannan gidan ba ƙara shiga kurkuku ba?
To shikenan, ai zaka shiga kurkuku.
Da wannan gidan? Ni ma ɗin da kake gani, ai ni ma da ne hakan. Ka gaya min taimako, ni ma taimaka ma akai.
Iya haƙƙin makotaka da ka sa ni a gaba tun ban kai haka ba, tun ban tsufa ba, ka sa ni a gaba kake yi da ni, kake munafunci na, kake cin dunduniya ta, kake bakin ciki da ni.
Eh. Baba. Ai bakin ciki, bakin ciki yanzu ka fara gani, yanzu ka fara ganin bakin ciki.
Wallahi a haka zaka kare, haka zaka kare, haka zaka kare.
Ba dai kana gaya waziri da bai ba?
Fita.
Kana cewa waziri da bai ni menene, ni menene?
Eh.
To haka ka gama, haka zaka ƙyale mu.
To shikenan.
Ka ji na gaya maka. Kuma malamin Amina kafa da kafa zan je in gaya masa ce kar ya taimaka maka.
To shikenan.
In an baka kuɗin ma caca kake yi. Dan da baka caca da tuni ka gama ginin gidan nan.
Dan na zama ili na ɓoye mai washe ɗan coge, shikenan sai in caca a ban kuɗin in caca.
A to
Ni caca, ina ni ina caca.
batan basira da kwan Allah da goge.
Ina ni ina caca, ina ni ina ganganci haihuwa da damuna.
Ehe. A to kuma wannan kuma kai kaga zaka iya.
Je ka.
Kuma Allah da gidan nan ba zai gamu ba.
To shikenan.
Kuma harka ta arziki in dai taka ce na ba ni ba ita, kai ma harka arziki in dai ta ce ba kai ba ni, makotaka ta watse.
Ba na son ta, ba na so. Kuma ko zan sai da gidan nan ba zan sayar ma ba.
Ehe. Ai ko na zan yi kara kuwa.
Sai kai kururuwa, kai kururuwa.
Zan yi kara na ga maka. Zan kara na ga maka.
Kai.
Wallahi ban da ina ganin ciwon kan ja kai na ake a lungun nan, wallahi da na saka a gaba. Wallahi tallahi da hina matsatsa kaka wannan kangon naka.
Ba kuma. Da ka rage wa mutuwa aiki kenan.
Ehe, da na matsatsa kaka. Ko kana shakka?
A'a, ba na shakka.
Babban moli ne, duk inda na ke kanka inda ka san tsawa ta wado maka, haka zaka ji a jikinka.
Na sani. So kake na biye maka nima in zama shashasha.
Ehe. Baba kamar ya sha.
To ai kai dama tun da ka gudo daga gidan mahaukata, ai da wayo na da sani na da girma na ka gudo daga gidan mahaukata, aka yi maka ɗauri yadda ka san an kama mahaukacin kare aka zuba ma sasari. Su duguja na kalmami su suka tare suka danne ka, su bala ɗan yalwa, su Iliya Shaga, su suka ɗaure ka aka yi ka gidan mahaukata. In baka sani ba ka je ka tambaya, in ma ka manta ka je ka tambayi iyalanka. Ni na rufa maka asiri, na rufa ma asiri.
Baba Ali, Baba Ali, Baba Ali, da wanda aka kai gidan mahaukata larura daga Allah ce, da kuma wanda aka kwato a gidan kokino gidan giya fa. Sai da ba ce tsohon mahaukaci ko kuma ce tsohon dan giya. Wa za fi kallon daraja? Ni tsohon mahaukaci, kai tsohon dan giya.
A kowane lokaci za ka iya rufe mutum da duka, shi kwa ɗan giya, tsohon ɗan giya ba zai wannan ba.
Eh? Ya yanzu ma kuwa.
Kuma duk iskancin da kai da iya shegen da kai, in dai ba shirka kai ba, ita ma shirka sai ka mutu kana yi.
Eh.
Shi ne ka haɗu da babban masifa, domin la'ana Allah ta tabbata a gare ka wanda dai ya mutu yana shirka.
Eh. Allahu akbar.
Duk abin da kai na saɓo, in dai ba hakkin wani ka ci ba, to Allah zai yafe maka in aka tuba.
Eh. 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 In an tuba ko? To ai yanzu magana.
To duk abin da kake tunanin nayin da na tuba.
Ai ina ba a kai yanzu kana zagaya hayin Fulani. Ai na sani.
A'a, hayin saniya nake zagaya ba hayin Fulani ba. Katan banza macuci mai bakin ciki da ni. Kuma wallahi haka za ka hakura da bakin ciki. Wallahi bakin ciki ne zai kashe ka. In Allah ya so yadda daraja nan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai na gina gidan nan, na rufa shi, an yi fanti, na shuka fulawoyi, ni ma in yi koyi.
Wai me haka? Kai, kafa ga ja a rena ni, duk mutanen gari su rena ni da yaran gari fa.
Oh,
Sai kai ta tare ni, kai ta tare ni, kai ta tare ni.
oh, shot. Oh, shot. Duk mutumin da irena ki a garin nan sai na kinta tirela ta Dangote ta ɗauki hanyar tafa ko zuba ko ta tsaya a daidai marabar Jos sai in samu ingiza shi sai dai ki ji ana rukub rukub ta mutsike ƙashin shi.
Mm. Eh. Eh. Har na ji daɗi wallahi.
A'a.
Haka kake so na?
Kware.
To ni ma wallahi son ka nake sosai.
Alhamdulillah.
Tsaya in gaya maka, na ji ka ce wai duk wanda ya so ni zaka iya kashe shi.
Kashi murtsake shi zan yi matsatsak. Wallahi sai ne masa irin yadda Allah iyo wancan mai katan hancin. Wai, kula ni na gaya miki a kanki Babu abin da ba zan iya yi ba.
Har na ji daɗi. Wallahi na ji daɗi. Ta.
The one cocoa what out on the silent. That is the reason why is the competition another Tropicana.
Yes! Yes!
Exactly, wonderful physical and environment.
Yes!
Yo Allah ne ma ina
Wallahi son ka nake yi ni ma. Yanzu mun zama jini da tsoka yanda nake son ka ba mai raba mu.
eh kuma mutum duk tsofaffin da suka yi yunƙurin raba mu ko matasa ko budurwa in suka yunƙurin raba mu to sai mun shiga tsakiyar kakakin majalisar rundunar sojojin hanikan ɗin sama da ƙasan tudu wani gangare za ka hauke shiga ono ke sa mata jaman ƙarshe mere mai rimi da doransa ice fiya.
Eh, eh, eh. Ayyo, tafi tafi, wallahi son ka nake.
Ni fa har mafarki na yi wai na waƙe Julius Baby.
Mafarki jiya da daddare kai mafarki.
Kware. Wonderful, perfect, physical environment.
Yanda kai wannan mafarki yanzu sai ka dawo ka waƙe ni yanzu nan.
Ah, to ni ba shatan kona dan gora ba, kin san kunkumi muka je garaya da ni da sarkin bandariyan Gumel.
Ni kuma na shirin rawa. Eh, eh, eh.
Kunkumi muka je garaya. Ina zuwa muka shiga.
A nan ka samo waƙa.
Yanan na samu kari.
To yanzu sai ka kawo ta nan ni ma in yi in ɗan caccashe.
Julius yau gata da Romeo. Julius, Julius, Romeo, Julius, Julius, yau gata da Julius.
Romeo, Romeo, Romeo,
Romeo, Julio, yau gata da Romeo.
Romeo, na ji daɗi.
Oh ya, afa ka ci, afa ka ci ma.
Wallahi ina son ka, Allah ina son ka. Allah sarki, ai duk wannan ɗaurin aure zanga-zanga za mu yi.
Kware kwai an yajin aiki. Ai, ta afa ka yanzu taimar da kyau. Mutumin da shugaba ido huɗu da shugaba ice ni kai na sani a matsayin jagora.
Eh, eh,
In ji shugaban kasa ice ina afaka mai uku uku, ya ce gani ranka ya daɗe na ɗauka ma kyan wasala ce.
eh, eh,
Sai ce miyawu, na ce a'a afaka ne ba kyan wasala ba ce. Ya ce to kai na sani a matsayin jagora.
eh, ya gano. Eh.
Ina miƙewa sai na ce masa oh no ki ba busy na busy we Julius say oh no ki ba busy na busy.
Zan tumo, wayo, Romeo. Romeo. Wallahi ina son ka, Allah ina son ka.
Mu ɗebi roman, mu je mu ɗebi roman dimokuraɗiyya.
Wallahi ina son ka.
Mu je mu ɗebi roman dimokuraɗiyya.
Wallahi ina son ka.
I know this is following, you know, and everything, environment, it remains, you know, it awesome, you juju, I promise, juju.
Romeo, Romeo, Romeo.
Ke, me na gaya miki akan wannan? A zaune za ki yi magana ba ki miƙe ba? Oke, irin tarbiyyar da ka zo koya mata kenan? To ina so ka gane wani abu ɗaya. Na yi wa 'yata tarbiyya, tarbiyya mai inganci. Ba za ka zo ka ɓata mata tarbiyya da irin gurɓatacciyar tarbiyyar ku ta 'yan can haka haka ba. Ka ji na gaya maka. Ba na son ƙara ganin ka a gidana daga yau. Kana magana sana'a? Kana ma da sana'a ne? Waƙa sana'a ce? Ka ci ka nemi sana'a.
Kai, kai, abin fa ba zai yiwu ba fa. Haba baba, komai ka gaya min na ɗauka. Ya za ka dinga zagi na? Ka ci min mutunci, ka zagi iyayena, sannan kuma ka dawo kan sana'ata? Allah ne ya tsara min wannan hanyar ita ce abincina. Ba zai yiwu ana zagi na ba gaskiya, na gaji.
A'a, me ke faruwa?
Ki duba abin da kuka kawo min gidana.
Ni celebrity ne. Baby, ƴarku, ni ta gani ta ce tana sona. Ta yi min waya, ta yi min waya ya fi so shurin masaki ban ɗauka ba. Daga ƙarshe muka haɗu da ita na yaba halayenta. Nake kawo mata ziyara, amma ya za a yi baba ya dinga ci min mutunci kullum ba abin da nake fama da shi si wulaƙanci. Ba zan ɗauka ba gaskiya.
Haba bawan Allah, ai ko mutuwa na tsoron idon mahaifi. Kuma ai kara na da daɗi. Bai kamata a gabana da mahaifinta ka riƙa faɗa don Allah ya haɗa junanku a soyayya kana wai ita ta yi inviting ɗinka tana son ka. Ai babu daɗi.
Na ba ku daidai irin darajar da ya kamata in ba ku. Shi ma ya sani, saboda haka wannan ni ba zan ɗauka ba gaskiya.
Ya suka bari mana.
Ka yi haƙuri ka yi kara ko don mahaifinta.
A'a, ya tabbatar da tarbiyyar su ce. Tarbiyyar su ce irin ta sana'ar da suke yi. Wannan shine celebrity. Haka celebrity suke? Ka je ƙasashen waje ka ga yadda celebrity suke. Celebrity my foot. In sake ganin shi a gidana ko kuma ire-irensa a gidana, ku ga yadda zan yi da ku daga ku har uwar ku. Na san yadda zan yi.
Me yasa ba ka iya haƙuri ne? Eh, bawan Allah.
Ga haƙuri na ni yanzu na gani yayi.
Wai na so miki tambaya. Shin ban isa in miki umarni ki ba ba ne koya?
Za mu bi mana.
Na ce ba na so in sake ganin wannan yaron Yakubu Muhammad a gidan nan.
To me illarsa?
Saboda ba zan yarda ƴata ta auri mawaƙi ba.
To ai ni ban ga laifi ba. Kuma ni ban ga illar mawaƙi ba.
Ko ba shi da illa, ra'ayina kenan.
Ra'ayinka? Mu ma muna da namu ra'ayin. Ya kamata mu ma ka ba mu damar mu. Tunda ka ga dai waƙa sana'a ce. Kuma ni ban ga illar waƙa ba. Kuma ni da kai muka ga juna auren so muka yi ba ƙiyayya ba. Kuma iyayenmu sun ba mu damar mu. Bai kamata ka dage akan ra'ayinka ba. Ya kamata mu yi haƙuri. Kan mu shigo wa da iyalanmu wannan ɗabi'ar. A ba ta dama ta zaɓi ra'ayinta.
Ta samu wani abin dai, amma ba mawaƙi ba, dan bai mun ba.
Haka ne. Shawara na baka. Idan har ka dage a kan lallai ga irin ra'ayinka, za a iya zuwa a samu matsala.
Yi haƙuri ki daina kukan nan don Allah don Allah.
Menene kuma haka? Eh?
Ko kuka take ta yi har yanzu.
Kina kallon yadda muka yi da babanki jiya da daddare. Ya ɗaga min hankali. Ke kuma tun safe kike aikin kuka? Eh? Ina dalili? Kin san halin babanki akwai kafiya. In ya riga ya dage akan al'amari, juya shi sai an yi da gaske. Ki tashi ki je ki yi alwala ki sallah, ki gaya wa Allah da manzansa ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Musamman ma akan sunnarsa ce ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu miƙa kukan mu gurin Allah zai shawo kan al'amarin. Kullum wai ku me za ku yi da anko? Ni ban san yadda za ku yi da kayan anko da kuka tara ba. Kuma ai duk wanda ya ga zubin ku ya san ba raini. Bi kyautar Allah, biyu biyu sun fi ɗaya ɗaya. Eh? To Allah ya kai mu zan siya. Biyu sun fi ɗaya ɗaya. Ɗaya ɗaya sun fi biyu biyu.
Ah, lafiya?
Kun ga ina dariya ba ku yi dariya ba.
Kawai shikenan dan ta yi dariya sai kuma ku yi dariya? Yanzu in ta ce ga abun gudu ta fita a guje sai ku bi ta? Ba ku ga abun gudu ba?
Yanzu tsaya. Dadi yana nan?
Baya nan.
Dama Yax ne ya zo. Sai ya ce akwai wani award da za su yi, zai ba mu kati idan za mu je.
A babban magana. Za ku je ku ga 'yan fim kenan. A za ku ido biyu da 'yan wasan Hausa. Da sai dai mu gansa a kwalba. To, ni ma za ni.
Hey!
Mu je mu kalli 'yan fim.
A za mu ga Ali Nuhu.
To saura kuma an ba shi award ɗin ku ƙi tafi. Allah ya sa dai ya samu. Muna murna. Amma ba za mu gaya wa dattijan ku ba. Mu kama hanya baki alaikum mu tafi. A matsayin za mu dina biki. Eh, haka za mu yi mai. A ɗan taɓa rashin gaskiya namu na mata.
Ina gaya maki wannan abu. Yaran nan ko dole lokaci magana ma muke da su. Karatun nan ana yin shi. Ko? Ki zo kina daga man hankali.
Allah dai ya sa dai ni dai da ransu kawai.
A to ina zuwa. Allah sa da ransu.
Hello? Eh, a'a, a'a. Da dalili. Ko da da bugo kuma yanzu din da dalili. Mahaifiyar ku ce. Eh. To gata.
Na'am. Eh, ni ce. Kuna lafiya? Alhamdulillahi, Allah na gode maka. Alhaji, ashe da ransu. Na ɗauka ba rai ko ba ku da lafiya shiru. Iye, ba shakka. Allah ya shi albarka. Ubangiji Allah ya ba da abin da aka je yi. Eh, yanzu hankali na ya kwanta. Eh, a mai da hankali dai akan karatu dai. A mai da hankali akan karatu. Yawwa, a kula da karatun nan sosai sosai. Kun ji ko? Yawwa, Allah shi albarka. Na gode. Haba, ta karatu. Eh, ga.
Ah, ki goyi sallama dai.
Hello? Ai sun kashe.
To. Na fita?
Ya fita ko ba sabu.
Welcome to the Niger High.
Alhaji, kowa ya bar gida, gida ta bar shi, don haka mun dawo gida.
Hey, Kai. It's too much. It's too much. Hi. Where is back now?
Tana cikin bu, za a ɗauko, za a shigo da shi yanzu.
No, come, let's go now. Hey, Niger, what a
Maganan kwantena da ke maganan banka ai ya sauka tun jiya da dare. Ai na ga miki da ciki za su zo.
Ikon Allah.
Ni ko ba shi ya dame ni ban carke ko wannan magana zaki mun na batun a da sahunki.
A'a.
Da na ce wannan adai sahu tun da dai sabo da na yi magana mun shirya an ɗauki adai sahu an ba yaronmu na ƙauye ɗan uwanmu ne ɗan marka. Aikin san shi.
Me mana?
To a shi aka.
Aka masu duka a kilasin kwai.
Kuma ba sa ɗinmu ma ba yadda ya ce mun wai be careful, na ce I will strike you.
Mommy! Mommy!
Kai,
Daddy!
ina za ku?
Wallahi daddy, ba ku ina za mu je yau, jin daɗi za mu tafi.
So dad, ka san ita rayuwa da kake ganin ta, so tayan mutane yanzu za ga rayuwar mutum ake duba. To mu Turai da muka je kuka kai mu mai karatu, akwai wanda za ga yan a kudu suke kuma abokananmu ne, wasu muna nan arewa da su. To so idan ka ga irin wannan abin ya faru in ka dawo wasu za su riƙa ma wani gani gani, shine ne muka ce bari mu je mu sada zumunci, you see.
Eh?
Kuma sa dad, please take it easy. Please take it easy. You nobody about mistake.
Kai da Allah ina zuwa. In brief ɗin. Aje da zancen nan da kake gaya mu don Allah. Ina aka dosa? Kawai nake so in ji.
Please, you never, please, you never say another and
Please babe. Yanzu ku za mu ke so ku gani yau ba kamar da ba ne. Da mun iya lalace. Ku rinka sanin abokan hulɗanku da suwa kuke hulɗa da su, ina kuke shiga, ina kuke fita. Shi ne abin yi.
Wallahi daddy, ko a can muna zuwa club, to kaga ya kamata a ce mun je club. Mu yau sai gari fa ya waye ba. Na haka mommy, kawai ki haɗa mana abincin mu ki aje mana, za mu zo mu ɗauka a dining. Daddy, ba mu ji daɗi ba kuma.
An ce maka gari ya lalace, ana son ku san da wa za ku ringa hurɗa a
Kai. A
Ko kana da wani abin da zai kare ka ne?
mutane. Wani shirme, ka daina saurin dukan nan da Allah da Annabi.
Kuna da wani abin da zai kare ku ne?
Ya haƙuri.
in gari ya lalace daddy, mu zuwa muke biyu amma muka sani bane friends mu da sun muka da tare da
Ya haƙuri.
Daddy,
su. Mu dole ne mu je da
To me mun faɗa za ta bai ka?
Daddy, please take it easy. Please, please.
ni kada ka, ni kada ka.
Ah! Kun ga ku tashi ku tafi, ba su Alhaji su tafi kaji?
Okay. Sorry, Dad.
Ka gani ko?
Wallahi ka sa momi, wallahi ba dan haka ba da
Eh, shi yasa da kaje kai haka.
Ai, to.
A shi yasa kai haka ƙarshen zance duka aka yi maka. Shine certificate ɗinka na dawowa gida.
Alhaji, ka yi haƙuri ka rabu da su.
Kai, kai, ku je ɗin.
Kun ga ku tashi ku tafi.
Ku je ɗin duk da za ku. Ku je ku dura a dawa.
Ka gani?
Da abin da za ku yi a duniya ku je ku yi.
A a a a kai kai, ba ku da hankali?
Na ga
Sai gari ya waye mommy.
Au.
Kwari to kuɗi na da bata a maza kenan. Yeah, it's too much.
Ka bala'i dan hajiya. Dan hajiya.
Hey, it's too much.
Kana ji na?
Yes.
Kana ji na?
Yeah.
Ya kamata a ce mun je gurin nan. Ya kamata mu je club mu ga ya ake ciki. Tunda mun dawo na ja, ka gane?
Hey.
Eh?
This na.
Baka san me wannan ba ma?
Me wannan?
Zaman da muka yi kenan har ka manta ma me zakara, to zakara ke.
Kwakwa.
Kwakwa.
Okay.
Ba wannan bace kwakwa banza.
Yeah.
Wannan zakara ne ba kwakwa ba ce.
Okay.
Ka gane? Kana ji na?
Kai, ina jin ka.
Ya kamata a ce fa mun fita ɗin fa yau fa. Wallahi yau ya kamata mu je makaranta.
Ko? No, no, no. No. You try, you try, you try, you try.
Wallahi yau ya kamata mu fita club. A ce tun da muka dawo satin mu ɗaya ba wani labari. Kana ji na?
Har yanzu ina ganin nan ba su daina waizar su bata canza ta sa ido ba.
Allah.
Kana ganin zami nan ne ko nan zami ko kuma ni rana bana son rana.
A mu je ta nan da mu je ta nan.
Kai.
To ya za ka yi kada Najeriya ɗan?
Oje.
Assalamu alaikum jama'a. Muna yi wa kowa da kowa barka da zuwa da ake halarta a gurin nan na shirye-shiryen gagarumin wannan award da aka shirya a wannan guri. Da haka dan Allah dan Annabi kowa ya tafa kansa da kansa. Clap, clap, clap. A mun gode. Kamar yadda kuka sani, akwai shahararrun jarumai wanda kuke gani a fina-finan Hausa. Akwai manya-manyan actors a wannan guri. Akwai shahararrun daraktoci suna wannan guri. Duk muna hango su. A na gano babban jarumin nan wanda ya tattaki tun daga garin Kaduna, Saraki Sadana, ku tafa masa. Ko shahararren mawaƙin nan wanda kuka sani da Yakubu Muhammad, shi ma yana wani guri, da Allah a ba shi hannu. Ya Awal Isa West tare da Bello Boka, shi ma yana wannan guri. Sai da guri, da Allah a ba shi hannu. Da haka a gurguje za mu fara abin da ya tara mu a wannan fili game da shahararrun jarumai, gwarazan wannan shekara da gwarazan daraktoci da actors na wannan guri. Da Allah a tafa sarki da sarki. Yakubu Muhammad tare da sarki Halilu. A tafa musu da Allah. A yanzu a gurguje za mu fara abin da ya tara mu a cikin wannan fili. Aha, darakta ya ci awo, da Allah a ba shi hannu. In ya yi sai hanzarta zuwa yau don fara daraktoci ce. Za mu kirawo award na farko. Za mu kira award na farko da haka sama da.
SRK Award. The nominees category. Shahararrun mawaƙa na nominees: Sa'id Nagudu, Bello Bokal, and Yakubu Muhammad. The nominees Award: Best Actress, Nafisa Abdullahi, Rahama Hassan, and Fati Washa. The nominees Award: Best Director, Kamal S. Alkali, Aminu Saira, and Hassan Giggs. Best Popular Actress, Fati Muhammad. The nominees Award: Best Actor, Sadiq Sani Sadiq, Zahraddeen Sani, and Ali Nuhu. The nominees Award: Best Billion, Ladi Difage, Saratu Gidado, and Awal Isa West.
To ya yi, don haka Allah ta fa daraktocin nan. A wanda zai ba da award ɗin farko shine Zaradini Sani, da Allah ta fa masa. Zaradini Sani na shirya ya zai ba da award ɗin farko ga daraktan da za a baiwa.
Shi ne Kamal Alƙali.
Ba zan iya
Faɗakarwa duk sun shahara a wannan gurin. Da Allah a tafa musu. A wanda zai ba da award nan na biyu shine Darakta Yasi Awal. Da Allah a ba shi hannu. Aha, ina haka Yasi Awal ya ji, bismillah. Yawa. Aha.
Best singer shine Yakubu Muhammad.
A yana tafa Yakubu Muhammad. A Sarki Yakubu Muhammad ta shiga karo na uku a cikin dukkan gwarazan wannan shekara. Da haka yanzu za mu tafi ga best actor, best jarumi. Da Allah a tafa jaruman nan. A wanda za mu kira ya ba da best actor kyauta ta musamman shine babban jarumin nan Abba El Mustapha. Da Allah a tafa masa. Ya. Aha. Abba El Mustapha, bismillah.
Babban jarumi na wannan shekarar ba ni ba ne. Gwarzon jarumi na wannan shekarar Ali Nuhu.
Ina godiya ga Allah da ya bani wannan kyauta, ina godiya ga lokacin masoyana da suke nuna min soyayya kullum, suke kallon fina-finan da nake yi. Ina godiya ga daraktoci, produsoci da kuma abokan sana'ata waɗanda muka riƙa shirye-shirye daban-daban na faɗakarwa daga lokacin da na fara har zuwa wannan lokaci. Na gode, Allah ya
A gaba za mu shiga karo na huɗu zai ce za mu tafi ga best villain, best mugunta, wanda ya fi iya yin mugunta a fuska da hannu da ƙafa. Don haka gwarzo wannan shekara shi ne za mu kira wanda zai ba da wannan a wannan babban jarumin nan wanda kuka fi sani, Lawan Ahmad. Da Allah ta masa. Lawan Ahmad yana shirya shi ne zai ba da wannan kyauta ta best villain. Aha.
Assalamu alaikum. Ina ma kowa fatan alkhairi da fatan za mu kowa lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Sannan zan kira wanda ya fi kowanne mugunta a wannan shekara ta 2005, amma a cikin fim. Wanda ya lashe wannan gasa shine Awwal Isa West.
Kano City, Kano garin kowa, Kano ta dabacin bingiwa mai dala da goron dutse. Kano City, Kano garin kowa. My name is Bello Obello, VOCAL vocal. Ku kalle ni sab, I'm not local. Gayu na ja ku taso all, mu zo kanan da ba dukan mu all. Na we dey up kuma we no dey fall. Kwallon kafa na we dey top. Kano Pillars kun zamo on top. Ko table tennis zan maka kan tap. Ha in na burge ku yi min clap. Ku yi min clap, na ce in na burge ku yi min clap. Kano ta dabacin bingiwa mai dala da goron dutse. Kano City, Kano garin kowa. Kano ta dabacin bingiwa mai dala da goron dutse. Kano City,
Kowanne a ɓangaren sa gwani ne kuma ya shahara. Don haka kowane sarki zai zo ya baje gwanintarsa. Duka Gombawa ne, da Allah ya tafa musu. A gurguje yanzu za mu tafi ga best actress. Best actress sun wannan shekara wanda za mu kira ya bayar babban jarumin nan Abdul A. Buba. In ya ja tafa masa da Allah. Wannan kyauta ta best actress, best gwarzon wannan shekara. Aha, ga Abdul A. Buba shi ma new jarumi ne. Da haka a ba shi hannu da Allah. Rap rap rap. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. The best actress of the year ita ce Tima, wannan shahararriyar jaruman nan.
Ba zato ke ɗarsuwa, sai ka ji zuciya ta riƙe. Duka jiki na yin bari, na yi zufa har na jike. Idaniya duba take.
Allah ya bar ɗaukaka da wannan girma da Allah ya bani. Ina godiya.
So aljannar duniya ko farodin duniya.
Shi ne za mu kirawo Sarki Ali Nuhu, da ana taɓa masa. Ya. A sannan za mu kirawo Sarki Yakubu